Dokar ƙarin harajin shigar da kayayyaki cikin Amurka ta fara aiki. Shugaba Emmanuel Macron na Faransa ya buƙaci ɗaukan tsauraran matakai a kan Rasha. Iran ta ce ba za ta tattauna da Trump a kan makamashin nukiliyar ta ba. Dokar ƙarin harajin kaso 10% na kayayyakin da ke shiga cikin Amurka daga ƙasashen duniya ta fara aiki. Ƙasashen Birtaniya da Brazil da ma Singapore dai na daga cikin ƙasashen da suka fara jin raɗaɗin harajin da shugaba Donald Trump ya ƙaƙaba. A ranar Alhamis da ta gabata ce dai shugaba Trump ya sanar da sabuwar doka a kan ƙasashen duniya da dama. Shugaban na Amurka ya yi iƙirarin cewa haraji ne zai daidaita gibin da ke tsakanin ƙasarsa da sauran ƙasashen duniya ta fuskar cinikayya. A makon gobe ne dai sauran ƙasashen da harajinsu ya kama daga kashi 11 zuwa 50% zai fara aiki. Tuni dai ƙasar China ta ɗauki matakin ramawa kura aniyarta, inda ta ƙaƙaba harajin kashi 34% akan kayayyakin Amurka da za su rinka shiga cikin kasuwanninta. Tarayyar Turai ma dai ta ce tana shirin ɗaukar matakin ramuwar gayya a kan Amurkan. Shugaba Emmanuel Macron na Faransa ya yi kira ga takwarorinsa na ƙasashen yamma da cewa lokaci ya yi da za su ɗauki tsauraran matakai akan shugaban Rasha Vladimir Putin. Macron ya ce muddin shugaban na Rasha ya ƙi amincewa da kiran kawo ƙarshen lugudan wuta da yake yi a Ukraine, to dole ne su ɗauki mataki. Wannan kira na zuwa ne bayan wani mummunan hari da sojojin Rasha suka kai a mahaifar shugaban Ukraine Vladimir Zelensky, wanda ya yi sanadiyar rayukan ƙananan yara tara tare da jikkata wasu da dama. A baya-bayan nan Faransa da Birtaniya sun gudanar da tarurruka don tattauna batun yaƙin na Rasha da Ukraine da ma tattauna hanyoyin ci gaba da ba da tallafinsu ga ƙasar ta Ukraine. Sama da shekaru 3 kenan aka kwashe ana gwabza ƙazamin fada a tsakanin ƙasashen da ke makwabtaka da juna, wanda ya tagayyara al'ummar Ukraine da dama, wanda kuma ake ganin babu alamun kawo ƙarshensa a yanzu haka, duk kuwa da alwashin kawo ƙarshen yaƙin da shugaban Amurka Donald Trump ya yi. Mahukunta a Tehran sun yi watsi da buƙatar tattaunawa ta kai tsaye tare da shugaban Amurka Donald Trump akan makamashin nukiliyarsu. Ministan harkokin ƙasashen ƙetare na Tehran Abbas Araghchi ya ce ba za su zauna da ƙasar da ba ta da aiki sai musu barazana ba. Trump dai a watan da ya gabata ne ya aiki da wasiƙa zuwa ga shugaban juyin juya halin Iran Ayatollah Ali Khamenei don tattaunawa, amma kuma ya ce idan aka gaza cimma matsaya zai iya ɗaukar matakin ƙarfin soji. Tehran dai ta ce a shirye take da ta hau teburin tattaunawa, amma ba kai tsaye da Amurka ba. A shekarar 2018 ne dai lokacin mulkin Trump na farko ya janye Amurka daga yarjejeniyar da aka cimma da Iran akan makamashinta, ya kuma lafta musu takunkuman karya tattalin arziki. To ma sauraro, labaran duniyar na zuwa muku ne kai tsaye daga nan sashen Hausa na DW. Ƙungiyar Al-Shabab mai gwagwarmaya da makamai a ƙasar Somalia ta harba bama-bamai a kusa da filin sauka da tashin jirage na ƙasa da ƙasa da ke Mogadishu, babban birnin ƙasar. A cewar sanarwa da jami'an tsaro suka bayyana wa kafar yaɗa labarai ta AFP, harin ya kawo tsaiko ga sauka da tashin jirage daga filin jirgin sama na Aden Adde. Wannan sabon harin na Al-Shabab na zuwa ne makonni 2 bayan da shugaban ƙasar Hassan Sheikh Mohamud ya tsallake rijiya da baya a wani harin da Al-Shabab ta kai wa ayarin motocinsa. Mayaƙan na Al-Shabab da ke da alaƙa da ƙungiyar Al-Qaida sun shafa sama da shekaru 15 suna gwabza yaƙi da dakarun gwamnatin Somaliya wajen ƙoƙarin kafa shari'ar Musulunci a ƙasar da ke fama da tsananin talauci. Mamakon ruwan sama da ya janyo mummunar ambaliya a babban birnin Kinshasa na Jamhuriyar Dimokuraɗiyyar Congo ya yi sanadiyar mutuwar rayukan mutane sama da 30. Ruwan saman da ke zuba kamar da bakin ƙwarya tun daga ranar Tun daga daren ranar Juma'a ya zuwa yau Lahadi ya cika unguwannin babban birnin Makil, inda mazauna birnin ke amfani da ƙananan jiragen kwale-kwale don ficewa daga gidajensu. Sama da mutane miliyan 17 ne wannan ambaliya ta shafa, baya ga katsa wutar lantarki. Wannan da ya ba shi ne karon farko da mamakon ruwan sama ke barna a wannan birni ba. Ko a shekarar 2022 ya yi sanadiyar rayukan sama da mutane 120. Ƙasashe makwabta irin su Equatorial Guinea da Gabon ma na fama da wannan matsalar a yanzu haka. To ma sauraro, labaran duniyar kenan, yanzu kuma sai a gyara zama ga shirye-shiryen da muka yi muku tanadi. A yi sauraro lafiya.
DW ra'ayin malamai.
Watanni 22 bayan hamɓarar da gwamnatin farar hula kuma ta demokradiyya ta Muhammad Bazoum, shugaban jamhuriyar Nijar ta mulkin soja Janar Abdulrahman Tchiani ya sako wasu fursunonin siyasa da suka kai 50, ciki har da tsaffin ministoci da kuma tsaffin sojoji. Amma dai hamɓararren shugaban ƙasa Muhammad Bazoum baya daga cikin waɗanda aka sako. Wai shin me yasa aka nuna halin bora da bowa a tsakanin 'ya'yan Nijar a daidai lokacin da ake fuskantar ƙalubale kuma ake so a ɗora ƙasar kan kyakkyawar turba? Abin da shirin ra'ayin malamai zai yi ƙoƙarin dubawa kenan, kuma don bambanta ɗan duma da kabewa, mun gayyato Dr. Atto na Maiwa, malami a tsangayar koyar da shari'a a Tawa ta Nijar, sai kuma Dr. Bube Salifu, shi kuma masanin kimiyyar siyasa, da Hajiya Falmata Taya ta ƙungiyar farar hula ta M Sosande, sannan muna dakon wasu baƙin namu. To malaman, ina muku barka da warhaka.
Barka ka dai.
Barka ka dai, Malam Balarabe.
To Hajiya Falmata Taya, wannan mataki na sako fursunonin siyasa ya yi daidai da irin muradun da babban taro na ƙasa ya aiwatar?
Kwarai da gaske. 'Yan ƙasa mu da muka zanna a wannan taron, mu muka roƙi alfarma a diba cikin fursunonin da aka kama, ko soji ko kuma wanda ba soji ba, a dibi wanda za a diba wanda ya kamata a sako su su komo cikin iyalinsu. Wannan roƙo ne na duk waɗanda suka zo a tis, ba wai shi canin ba ne, a mu muka roƙa, muka nemi alfarma, shi kuma ya yi mana abun da muke so.
To amma me yasa bai sharewa gaba ɗan 'yan Nijar hawaye ba, ya sako har da tsohon ministan cikin gida kaman Hamma Adamu da shi ma dai shugaba wanda aka zaɓa ta hanyar demokradiyya Muhammad Bazoum?
To ai kun san ra'ayi riga ne, kowa da irin tashi, kuma ɗan adam tara ne ba zai cika goma ba. Na ɗaya. Kuma ko wa'annan da aka sako ba duka ba ne aka ce an sako dindindin, akwai wanda aka ma sakin talala wanda shari'a tana iya kiran shi a duk lokacin da ta buƙaci waɗansu ƙarin bayani. To ina ga alama waɗannan da ba a sako ba, zaman gidansu na yaron ne bai ƙare ba, ko kuma takardar su ce take da bambanci dangance da waɗanda aka saki. Saboda akwai wanda ba shi canin ya kama su ba, ya iske su gidan kasu shekara da shekaru. Akwai wanda a lokacin shi aka kama, amma an bincika ne, an lissafa ne waɗannan kuma ministan shari'a da waɗanda suka yi kai ruwa rana da tsaki su ne suka lissafa, aka ga waɗannan su ne ya kamata. Kuma ai sun sa wannan abun, mu da muka roƙa muka ce a saki, ai ba dan kana da naka a kusa ba ne, ba dan dole ba ne, a mu dan a zamna lafiya, dan a yi aiki guda, dan kowa ya gane tahiyar da ake yi. Ba a son a yi bita da kulli ne, ya faɗi ya ƙara faɗi, ba zai bi ƙasa da kulli ba, amma dan an sako mutane ba ya ce a ba a yin shari'a ba ne.
To Dr. Bube Salifu, ya za iya fassara wannan mataki na sako waɗannan fursunonin siyasa? Wai shin domin Tiyani ya samu wa'adin mulki na shekaru 5 ne domin ya ƙarfafa mulkin su ta yadda zai samu haɗin kan kowa, ko a'a akwai wata manufa ce ta daban da ya saka aka ɗauki wannan mataki?
Abin da kamata a gane shine tun dai da aka ɗauki mulki wannan na soje, ƙasar tamu sai ta shiga cikin wani yanayi na yaƙi na mai laushi ko yaƙi laushi. Wannan yaƙi ne wanda shaƙe ƙasa za a yi bisa harkar taɓarɓar arzikinta da kasuwanci, kuma a shaƙe duk wani hanyoyi, a duk wani hanyoyi da aka gare ta don kasa samu ta haɓaka. Na ɗaya kenan. Na biyu kuma, ƙasar kamar an mata zobe da 'yan bindiga wadda almeti ce suke jira a keta wuta a cikin ƙasa don su samu su kawo, su shiga su kawo hari, su abin da su kunna wuta a cikin ƙasa. Kenan dole in dai ana son a kare ƙasa, ya zamanto da 'yan ƙasa sun zama tsintsiya matsarminki ɗaya. Wadda siyasa da muka yi, zuciyoyinmu sun abin da sun yi dahi ƙwarai a tsakanin mutane, a tsakanin 'yan siyasa ne da sauransu.
Wannan dahin shine abin da ake biɗa a hidda a cikin zukatan mutane don a samu a kawo kanun mutane su haɗu.
To amma ta yaya kawunan mutane za su iya haɗuwa a jamhuriyar Nijar ba a sako wanda ake gani cewar talaka sun amince da shi har suka ɗora shi akan kujerar shugabancin jamhuriyar Nijar kuma aka zo aka hamɓarar da shi kafin ƙarshen wa'adinsa ba?
Shi Malam Bala, ka san aka ce in kana so ka gina gida da birgi-birgi kake hau da shi ko? To in kana so ka kawo kwanci hankali cikin ƙasa, a sannu sannu ne zaka zuwa kana bantale duk abin da yake ne yana ɓata zamantakewa a tare. Lokacin da aka yi taro, 'yan ƙasa da suka yi taro wannan ashi sun tambaya, sun ce cikin waɗanda suke gidan yari a diba a ko waɗanda ya kamata a ce an saki an yahe musu, wasu kuma a sako su su wuri wajen iyalinsu, ko da daga baya in takardunsu sun kai mai da can gidan yari ko can gaban juri. Na ɗaya kenan. Na biyu shine shugaban ƙasa shi sai hito mutane a tsakaninku ya kamata ku yahe ma juna. Na ɗaya kenan. Na biyu kuma waɗannan gidan minista na justice wannan shi ne da mutanen shi wanda aikin su ne sun kware, su ne suka tantance wa ya kamata a saki, wani irin saki ya kamata a mishi, wa ya kamata a riƙe. Kenan wagga tahiya ce aka yi ta farko, tahiya ce aka yi ta farko, abu ne wanda zuwa gaba ba a san ba wace irin kuma hanya ne za mu ɗauka. Ina na biyu kuma.
To Dr. Bube, za mu sake dawowa gare ka, amma tun da yake ana cewa ba ƙarya kusa da gida, muna da masanin shari'a da ke karantarwa a jami'ar Tawa a jamhuriyar ta Nijar, Dr. Atto Namaiwa. Kana ji na?
Jin ka sosai, Balarabe.
Wai wasu irin dokoki ne gwamnatin mulkin sojan jamhuriyar Nijar ta ɗauka wajen wannan saki ɗin, duba da cewa an san cewar akwai wasu daga cikinsu da an san cewar ana kan yi musu shari'a ne, wasu an riga an yanke musu hukunci, waɗansu kuma ba fara ba?
Eh to, kamar yadda a jiya muka ji a bakin ministan shari'a, akwai wa'anda aka yi ma ahuwa, wa'anda shari'a ta zartar musu da hukunci, su ahuwa ce aka musu. Akwai kuma wa'anda aka ma sakin talala. Sai dai saɓanin abin da minista ya faɗi a jiya, a rada abun yau wanzu sai muka ga magatakardan gwamnati ya kirai duka waɗanda aka saka bisa ga takarda guda. Shi ko alhali waɗanda aka ma sakin talala yana da kyawu a ce hukumomin shari'a ne suka gabatar da sunayensu, ba magatakardan gwamnati ba. Kaga shi saɓanin haka nan shi yasa rudani wanda 'yan ƙasa suka tsinci kansu a ciki, wanda suke tunanin an bugu ɗaya bai ɗaya.
To me makomar waɗannan fursunoni ɗin da aka sako, kasancewa kana cewa kamar dai an take doka, ruwa ta sha kenan, shi kenan an sake su, ko a'a fannin shari'a zai iya sake tsindama kansa ciki har ya warware sarƙaƙiyar da ke tattare da sakin nasu?
In haƙiƙanin gaskiya mutane ne da aka saka aka ma sakin talala. Kina a kowane lokaci shari'a tana iya neman su domin su amshi laihinsu har da aka yanke musu hukunci.
Wannan yana nufin cewa kenan an gudu ne ba tsira ba, saboda haka za a iya sake dawo da wannan batu na juyin mulki, na yunkurin juyin mulki da aka yi a baya ɗanya?
Duk waɗanda ba a ma shari'a ba ana iya kiransu domin wannan laihi na juyin mulki. Kamar irin waɗanda a lokacin da aka zartar da wannan hukuncin suna takardunsu suna cikin halin ɗaukaka ƙara, da kuma waɗanda halin tuhuma ne suke ciki a lokacin da aka zartar da wannan hukuncin. Su duka alƙali yana iya sake kiransu domin su fuskanci shari'a bisa ga laifukan da ake tuhuma su akan.
To mun gode Dr. Atto. Dr. Bube Salifu, wannan ita gwamnatin mulkin soja ko ma dai wata gwamnati ce ta daban ba za ta iya yin bita da kulli ta yi amfani da cewar har yanzu fannin shari'a bai riga ya wanke waɗannan fursunonin da aka riga aka sako ba, a yi musu bita da kulli daga baya?
To, shugaban ƙasa dai da kanshi ya ce tahiyar da za su yi bisa harka kamar siyasar su.
Da mulkin su babu bita da kulli. Babu bita da kulli kuma babu kariya da duk wanda ya yi ta'asa ko ya cuci ƙasa. Kaga kama hanya biyu ne duka yi wanda ya ce ba su hawa a sama su. Kenan ita siyasar da yake so suke so su shinhiɗa ita ce siyasa wadda za a yi ta a cikin kwanciyar hankali, wadda kuma suke so su yi ta ya zamanto da akan gaskiya ta mutum a za a sakin shi, kuma akan takardun da ya yi, aikin da ya yi, bisa wannan hanya za a riƙe shi. Kenan kaga bisa wannan tafarki ne ke so ya hau da mulkin shi.
To Falmata Taya, idan muka dawo gare ki, ta yaya wannan mataki na yafiya da sakin 'yan siyasa zai iya taimakawa wajen haɗa kan jamhuriyar Nijar, kasancewa ku 'yan ƙungiyar M62 kuna daga cikin waɗanda suka ba da shawara na wato yafiya ga tsaffin 'yan siyasa?
To, kasan aka ce iya laifin mutum kuma halin shi kwikwiyo ne kuma ban mutum yake. Na ɗaya da muka ce mu yafe dan muna musulmi, ƙasan musulmi muke, akwai abubuwa da yawa da bai kamata ba mu yi shi tsakanin mutum farko, wani yanayi ko kuma wani abu ne yasa aka samu saɓani, aka zo aka samu kai cikin haka nan. Yana da amfani sosai. Ya danganta da sharɗan da aka kama maka saboda a gani in za ka ci wannan jaraba ko ba za ka ci wannan jaraba ba. Kenan mu muna gani a nan ya yi abun da al'umma suke cewa kun ba wai ya ƙare ba ne, a'a, tahiya yanzu take, kuma kowa ya sani cewa da yau ba ta yiwuwa a sa kwano biyu ga baki.
Dr. Ato na Maiwa, me makomar waɗannan fursunoni da aka sako, duba da cewa suna da hakkokinsu a baya, galibinsu za ka samu tsaffin ma'aikatan gwamnati ne da waɗansu ya kamata su yi ritaya, waɗansu kuma akwai allowances da ya kamata a basu? Me makomar wannan? Dole ne sai an tanadar musu da irin waɗannan hukunce-hukunce ne kamar kowace ƙasa, ko a'a ruwa ta sha kenan kuma ba su da wani abin da za su bi kadi na kuɗi?
To, kamar in kuka ɗauka akwai bambanci tsakankanin jami'o'in. A ƙudurin ma akwai waɗanda dalilin hukuncin da suka fuskanta an hidda su daga cikin aikin gwamnati. Kenan ba abin da za su bi. Kenan tsohin sojoji ne akasari. Akwai kuma waɗanda lokacin zaman gidan waƙahi bai isa ba na a tuje su bisa ga matsayinsu. Su wa'annan kuma za su koma bisa matsayinsu. Akwai wanda kuma ya cancanta shi ritaya, kuma shi ma za ya je ritaya. Saboda matsayin minista da suka riƙe bai tsai da lokacin ritayarsu ba. Yana za a ci gaba in lokacin ya kai za su je ritaya. Waɗanda kuma lokacin ritayarsu bai yi ba za su koma tsohon aikinsu. In dai ba su wuce kusan in ce wata 6 ba a gidan waƙahi.
Saboda haka wannan mataki kenan zai iya taimaka ma su sakakun tsaffin fursunonin siyasan ɗin wajen haɗa kan ƙasa, duba da cewa su ɗin ma za a ci gaba da damawa da su?
To, shi zancen haɗa kan ƙasa wani zance ne ina kyautata zaton ana bisa ga gina shi. Saboda ai akwai hursunonin siyasa waɗanda su ba a taɓa kama su ba kuma sun koma aikinsu ana yi da su. Sai dai yana da kyawu kowanne daga cikinsu ya tsaya matsayinsa, kada shi wuce gona da iri, kada shi nuna cewa shi na da matsayi na siyasa a baya wanda ke ba shi damar shi shekara inda ba gaba. A dalilin haka nan yana iya fuskantar hukuncin doka. Amma saɓanin haka nan babu wani abin da ke hana a haɗa kan 'yan ƙasa duka a koma aiki, kowa ya yi abin da ya rataya a wuyan shi.
To, mun samu tuntuɓar Sahanin Muhammadu, wanda an san cewar yana goyon bayan Muhammad Bazoum ne a can baya. Wai shin tafawa kuke kuna alasan barka ganin cewa an sako da yawa daga cikin makarraban gwamnatin Bazoum da ta shuɗe, ko a'a kuna gani cewa dai da sauran rana a kaba, kasancewa shi shugaban da kansa ba a sako shi ba?
Da aka saki sauran 'yan uwan namu mai, amma abin da muke son kowa ya sani, babu wani abin da ake huma shi da shi, kuma kowa ya san wane ne a bayan wannan. Tunda yanzu idan kuka duba ma a cikin wanda aka saki ma akwai Hamma Sule wanda shike ministan cikin gida ne na shi gwamnatin Bazoum wanda ba aka ke shi ba. Menene hujja, menene dalili?
Kowa ya sani dai da Cani ne da Isu Muhammadu suke garkuwa da Bazoum, da shugaban kasa Bazoum, da Hamma Sule, da iyalin shugaban ƙasa cewa da Hadiza Zubu.
To shi kuma Isuhu me nashi a ciki, kasancewa shi ma ɗan shi ɗin yana daga cikin dama waɗanda suke tsare, ko da shike shi ma ɗin an sako shi?
Duka wannan filma ce, ba kun gani ba? Ai cikin mutanen da an ka hiddo ma, in kun gani waɗanda sun ka dame shi shine da ɗanai da Fumakwai da ni ake cewa da Marti, su ne dama sun ka dame saboda su ne a cikin ɓangaren nashi, kuma saura yana son shi gani.